Bai taɓa faruwa a Najeriya ba, bai taɓa faruwa a Afirka ba. Amma abin da za mu ce shi ne, Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkanci mulkin marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero.
Allah ya masa rahama.
Wannan albarka ita yau muke gani. Wannan biki da ake yau na ba da takardun tabbatar da waɗannan mukamai, babu shakka lokaci ne mai ɗumbin tarihi. Kamar yadda kuka sani, dama mun yi alƙawari za mu yi wa masarautu gyare-gyare. Gyare-gyare saboda buƙatar mutane. Gyare-gyare saboda mu faɗaɗa, mu zurfafa taka rawar sarakuna a wajen gudanar da aikin gwamnati. Sannan kuma yi amfani da wannan dama mu ƙirƙiro waɗansu biranen wanda za su zama ƙanne ga babban birnin Kano. Saboda haka, waɗannan masarautu za mu inganta ayyukan ci gaba domin kuma ku kasance kuna da birane masu amfani sosai da sosai. Kamar yadda kuka sani, mun ba da aiki na gyara asibitoci na waɗannan masarautu da na Rano, da na Gaya, da na Bichi, da na Ƙaraye. Kowane asibiti a mai da shi mai aƙalla gadaje 400, da likitoci da sauran ma'aikatan asibitoci, daga ciki ma za a yi masu gidaje. Sannan cikin asibitocin nan za a yi asibitocin idanu, saboda al'ummarmu musamman a karkara suna fama da ciwon ido. Za a duba idanunsu domin a yi musu aiki, a yi musu magani. Sannan kuma asibitocin nan za a yi asibitocin kula da haƙora, wanda shi ma babban matsala ce a wannan jiha tamu. Sannan kuma za a yi masu wajen fiɗa irin na zamani, domin a tabbatar da cewa idan ɗan ciwo ba ya yi ciwo ba, ba sai an zo birnin Kano kafin a samu magani ba. Sannan waɗannan masarautu da faɗin gwamnatin da faɗin jihar Kano gabaki ɗaya, waɗannan masarautu za su taimaka mana, musamman furuci da muka yi na ilimi ya zama kyauta, ilimi ya zama dole tun daga matakin firamare har matakin sakandare, wanda ya haɗa har da mata. To sakamakon wannan, duk yara wanda ba sa zuwa makaranta, a cikin wannan tsari dole ne kowane yaro a kai shi makaranta. Sannan kuma yara almajirai da suke yawo a gari, mun riga mun yi furuci, mun hana bara na almajirai a jihar Kano. Kuma kowane uba na gari, kowane uba na kirki, kamata ya kula da yaran shi. Idan zai kai shi makaranta allo, to ya haɗa shi da kayan sawa, ya haɗa shi da kuɗin abinci, ya haɗa shi da kayan kuɗin asibiti, da sauran tarbiyya wacce malami zai kowa yaro. Amma mun yi tsari na musamman, waɗannan almajirai wanda suke da manyan makarantu na almajirai, za mu tura Wannan tsari namu na ba da ilimi kyauta da kuma ba da ilimi dole. Muna kuma kiran ku zauna da al'umma lafiya. Sarauta a wannan zamani abu ne na jin tausayin al'umma, abu ne na taimakawa al'umma, abu ne na taimakawa gwamnati, abu ne kuma wanda za a tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu. Kun san yadda al'amarin tsaro ya shuɗe a ƙasar nan, amma muna gode Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya, kusan a ce mun fi ko'ina zaman lafiya yau a Najeriya. Sai mu gode Allah subhanahu wa ta'ala, mu gode wa malamanmu da suke ta addu'a, mu gode wa kuma sarakunanmu da suke zama da al'umma lami lafiya. Daga ƙarshe ina shaida muku cewa mai girma mai martaba Sarkin Kano, sabon Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, shi ne shugaban majalisar sarakuna na jihar Kano. Allah kuma ya kiyaye ku.
Allah dan ikonka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah dan ganin da annabi ya maka ido da ido. Allah dan soyayya ka da manzon Allah kai wa Gawuna gwamna. Allah dan soyayya ka da manzon Allah kai wa Gawuna gwamna. Allah dan ikonka. Allah dan buwayarka. Allah dan Isra'i da Miraji na annabi.
Alhamdulillah. Don Allah jama'a a saurara.
Allah kai wa Gawuna gwamna.
A saurara, za a yi addu'a.